A dangane da rahotannin da suke fitowa a jamhuriyar Nijar bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum, za ku ji mu da cewa ECOWAS ta samu goyon bayan ƙasashen yankin tsakiyar Afirka kan matakin da ta ɗauka kan sojojin na Nijar. Sannan kuma za ka ji mu da cewa hare-haren masu iƙirarin jihadi sun ƙaru a jamhuriyar ta Nijar. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsabtacin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar ƙasashen yankin tsakiyar Afirka, wato Economic Community of Central African States, wato ECCAC, ta bayyana goyon bayanta ga matakan da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta ɗauka game da hamɓarar da siyasar jamhuriyar ta Nijar. Shugaban ƙungiyar ta ECCAC, wanda kuma shine shugaban ƙasar Gabon, wato Ali Bongo, ya isar da wannan saƙon a wata ziyarar aiki da ya kai wa shugaban Najeriya kuma shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu a ranar Talata a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ali Bongo Ondimba ya bayyana cewa ƙungiyar na goyon bayan ECOWAS dangane da matakan da ta ɗauka akan juyin mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar ta Nijar. Mr. Bongo ya jaddada cikakken goyon bayan ƙungiyar ECCAC akan shawarwarin da ECOWAS ta ɗauka, kana bin da sannan kuma kana ya yi kira da karɓe ragamar shugabanci ta hanyar da ta saɓa da kundin tsarin mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. Matakin da ECOWAS ta ɗauka wani tabbaci ne muraran cewa katsalandan na sojoji ga gwamnatin demokuraɗiyya wani al'amari ne da ba za a taɓa amincewa da shi ba a ko'ina, kuma batu ne da tuni ya zama tsohon yayi a nahiyar Afirka, in ji shi. Shugaban na ƙasar Gabon, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ECCAC, ya yi alƙawarin isar da saƙon kyakkyawan haɗin kai kan tsarin da ake da shi tsakanin ƙungiyoyin yankunan Afirka biyu da shugabannin gwamnatin soji ta Nijar a taron da ya ce za a yi da su nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kuma shugaban na ƙungiyar ta ECOWAS dai ya bayyana farin ciki tare da jinjina game da goyon bayan da ƙungiyarsa ta samu daga takwararta ta ECCAS kan dambarwar siyasar da ta dabaibaye jamhuriyar ta Nijar. A baya-bayan nan dai shugabannin ECOWAS suka ba da umarni ga dakarun sojin ƙungiyar su ɗaura ɗamarar kai yaƙi Nijar bayan juyin mulkin sojoji na ranar 26 ga watan Yuli, sai dai ba su samar da takamaiman lokacin amfani da ƙarfin na soji ba a lokacin kuma da za a kai wannan hari. Zaɓi na ƙarshe ne kawai ya rage wa sojojin mulki a Nijar idan har hanyar diflomasiya ta ci tura, to muddin idan hakan ya ci tura, sojoji za su afka wa jamhuriyar ta Nijar. A ranakun Alhamis da Juma'a shugabannin tsaro na yankin za su yi taro a birnin Accra na ƙasar Ghana akan yadda za a shawo kan rikicin. Juyin mulkin sojoji ya ja hankalin duniya, inda gwamnatocin ƙasashen ƙetare da ma na wani yankin ke kira da a warware rikicin cikin lumana. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode